Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Ɗaya daga cikin matasan malaman addinin Musulunci ya wurga wasu ƙalubale guda uku zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran wa'anda suke da irin gurguwar fahimta, mummunar fahimta tare da Dr. Idris Dutsen Tanshi ta ƙiyayya da suke nuna wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar cire su daga aljanna, tura su wani waje wanda ba aljanna ba, tsabagen ƙiyayya. Insha Allahu yanzu ku kasance tare da mu don jin wannan ƙalubale guda uku da aka wurga musu tare da sauran raddi da kuma ragargaza da za a ji wanda aka yi musu, duba da irin yacce suka cusa mutane baƙin ciki game da abubuwan da suke faɗe ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ga wata matsala da wani mara tsoron Allah ya fito da ita, wallahi hatsarinta ya fi na wannan ganin watan nan, don ita hatsarinta akwai ƙaryata manzon Allah a ciki. Wani malami ne a Kaduna, me ya ce? Har rantsuwa yake yi, ya ce ba inda manzon Allah ya ce iyayensu suna wuta, ko ma'aifiyarsa ko babansa. Gashi nan ku a social media ku gani. Dala ba wannan ba, kai kana faɗan na Zaria ba, na Zaria ba da Allah. Ai shi ya ga na Zariyan ya janye ne, ka gane? Sai ga mutane za su fahimta, sai ya dawo sake dagula mutane. Ya fito da wani salon da ba malami da ya taɓa yi da shi duk duniya, wallahi babu. Ya ce wai ai manzo Allah bai ambaci sunan iyayensa ƙarara ba. Yanzu in nace babana sai na ambaci sunansa, in nace mahaifiyana sai na ambaci sunanta, ba san babana ba ne? Zai iya ɗaukan babanka in nace babana, in nace uwata zai iya ɗaukan uwarka. Dan Allah me yasa malamai ba tsoron Allah ne? Kuma wannan fa duk ƙoƙarin gamsar da jahilai ne da yan bid'a. Kuma wallahi ba inda zaka je inda zaka karyata manzon Allah dan gamsar da mutane. Kana so ka keta ijma'in Ahlus sunna? Ijma'i ne ba na sunna kan wannan, ba wanda yake ja in ja. Wanda ya fito da wannan tsiyar fa tukunna fa Imamu Suyuti ne fa. An yi shekaru ɗaruruka wannan matsala an yarda da ita, ba ma mai tattauna ta. Kuma wannan shi din wannan mara tsoron Allah sai na cewa wai a kawo masa sahabi ɗaya da ya ce iyayen manzon Allah ɗaya suna wuta, wai a kawo masa ɗaya. To su suna ja in ja ne ma kai su manzon Allah ya faɗi magana samina wa ɗana kawai sai su bi mutlaqan, ba sa wani tattauna kanta ma. Daga baya ne son zuciya shiga, tawulce tawulce ihtimali. Amma kai kaga maganar hoto, wallahi zamanin manzo Allah ba saɓani akai, zamanin su Imam Malik ba saɓani. Daga ba yan son zuciya suka shigo da shi, suka ce duka cewa hoto sai mai inuwa ne, sai hoto sassaka ne. Amma zamanin su kawai sami'ina wa ɗana, mun ji mun bi, sai za ba za ka saɓani akan su ba. Kan maganar iyayen manzo Allah zamanin sahabbai ba mai saɓani, tunda manzo Allah ya faɗa an wuce wannan, an wuce, ba ma mai saɓani balle zo ce a'a babban su ake nufi, kawun su ake nufi, wani tawulce tawulcen banza ba sa wannan su. Tunda manzo Allah ya faɗa magana ta ƙare. Manzo Allah ya fi mu san iyayensa, ana masa wahayi, ya fi mu tausayi, ya fi mu kuma tunda shi faɗa ka mun ji mun bi mun saki, shikenan magana ta ƙare. Me ne cutar da kanka hakan nan? Amma ƙaryata manzo Allah ba kafurci ne, kafurci ne ƙaryata manzo Allah. Hadisi ya inganta, ya kamata ka san haka. Kada ƙoƙarin gamsar da mutane ka je ka kafurta. Kar ka ƙoƙarin gamsar da jahilai ko yan dariƙu ka je ka kafurta. Abin da akwai shi kace babu. Kuma dubi wani magana rashin adalci da yayi, sai ce wai a zo ana tattauna wannan magana ai ba daidai ba ne, sai da in karatu ya zo kai. Sai ce wai shi ma yanzu yake tattauna ta ai karatu ne ya zo kai. To su waɗancan da suka yi maganan waye gaya maka su ba karatu ne ya zo kai ba? Waye gaya maka? Oh, naka ne karatu ya zo kai ko su nasu karatu bai zo kai ba ko? Ka duba rashin adalci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ya ikhwanal muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhanallah, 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 subhanallah. Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Ya kamata duk mutum da ya ji wannan shaiɗanin, kafin ya faɗi komai a kansa, ka yi subhanallah, ka yi wa iyazu billah, ka nemi a tsarin Ubangiji game da wannan fasiki mujrimi. Wallahi, tallahi, wallahi, billahi, na yi nadaman jin Hausa a kunnena. Ina ma da ba na cikin waɗanda suke jin Hausa. Ina ma da ina cikin waɗanda ba su jin Hausa. Ina ma ba na cikin 'yan Najeriya. Ina ma ba na cikin Najeriya, ba amma ni ɗan Najeriya ba ne, kuma ni ba na jin Hausa. Ina ma kuma da a Najeriya nake ma ba na inda ake maganan Hausa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dai jarrabe masu imani. Allah ya ce dai jarrabe mu a duk inda muke, sai ya jarrabe mu, ba zai bar mu haka kawai ba. Allah ka jarrabe mu, ka kawo mu Najeriya, ka aje mu cikin makiya munafukai, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna faɗan dukkan abin da suke so akan janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce jarabawa da Allah ya mana. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin wannan jarabawan. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawan. Allah, waɗannan mutane, Allah ka magance mana su. Allah ka wulakantar da su. Allah ka kaskantar da su. Allah ka halakar da su. Allah, a iya daidan yankin da suke, Allah ka sa wannan gurin ya turnuɗe kasa. A iya inda duk wannan yankin suke, ya Allah ka sa wannan gurin ya turnuke kasa. Ya Ubangijin Allah, duk wanda yake kan wannan fahimtar, yake kan wannan abin yana ganin daidai, ya Allah ka magance shi. Ya Allah ka wulakanta shi. Allah ka sa gawan kuda ya fi gawansa daraja. Allah ka sa gawan cinnaka ya fi gawansa kima. Allah ka sa gawan kunama ya fi gawansa daraja. Alfarman sayyidul wujudi, nabiyir rahmati, nabiyil khairati, Annabi Muhammad. Wannan ina mutum dai ɗauki wannan abu? Me yasa ma mutum ya fito a Najeriya? Me yasa mutum ya fito inda ake maganan Hausa? Idan baka jin Hausa, ina da ka ji wannan abu har ranka ya ɓaci? Allah ka haɗa mu da fasikai, ka haɗa mu da mujrimai. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Da mu Allah ce dai jarrabe mu. Allah ce ba za mu shiga aljanna haka ba, dole sai ya jarrabe mu. Mu kuma ga irin jarabawan da Allah ya mana. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Kana maganan cewa wai jahili, ai idan ana neman jahilin, idan an same ka, ba a neman na biyunka. Ba na biyunka a jahilci, ba na biyunka a dakikanci, ba na biyunka a hauka, ba na biyunka a dabbanci, ba na biyunka a taɓewa. Wallahi babu wanda yake biye da kai akan wannan taɓewa da asara a rayuwa. Wallahi mutuwanka ya fi maka alkhairi da wannan abun da yake yi, gara ka mutu wallahi. Da ka san illan abun da yake yi, da ka mutu ya fi ma alkhairi wallahi. Wallahi da ka san illan wannan abun, da ka mutu ya fiye maka alkhairi wallahi. Wallahi ya fiye maka alkhairi. Idan ana neman jahili, idan ana neman jahili, idan an same ka an gama. Kuma ba ƙoƙarin gamsar da jahilai ko 'yan bidiya ba, yana ƙoƙarin faɗa maka gaskiya, ka kiyaye a harshenka ga janibin Annabi Muhammad. Mai abun bakin ciki ga wannan mutum, mutum da ya ce baya neman taimakon Annabi Muhammad, don ya faɗi wannan abun akan Annabi, me a ciki a gurinsa? A gurinsa ba komi ba ne. Ya ce baya bukatan taimakon Annabi, to don kuma ya zo ya faɗi wannan maganar akan iyayen Annabi, sai yaya a gurinsa? Ci ba wani abun damuwa ba ne a gurinsa, saboda ya san iyayensa sun halaka a banza. Burinsa iyayen kowa ma su halaka a banza. Shi ne kawai burinsa. Shi ne kawai burinsa. Kai baka da abokin gaba, baka da abokin adawa, baka da wadda, wallahi wannan da a ce ya zo a karni na ɗaya ko kuma ya dai ce shi ma annabi ne.
Da ya zo a wani lokaci da ce shi da dai dawo annabta, don yana ganin shi ma yana da wani abu wanda ya sani, inda ya ce yana gane abun da ba mu ganewa, ko yana sani abun da mu ba mu sani. Kai, wannan kiyayyanka ta wuce kiyayya, kiyayyanka ta wuce kiyayya. Abun da ake yi ka daina gaskiya. Ni ban ga mutum da ya taɓe irin ka ba, ka taɓe yayi yawa. To idan kana gasgatawa har ka kawo ayan Kur'ani kake cewa ayan fa ta sauka akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma an neme ku mubahala, har yanzu ba mubahala. Har yanzu batun maganar mubahala a shirye muke. Har yanzu batun maganar mubahala a shirye muke a kanta daren daren dan. In ka shirya to mu yi mubahala mana, Malam Idris. Ka tabbatar da cewa wannan abun da ke faɗi cin gaskiya ne ba karya ba ne. Ka zo mu yi mubahala, ka zo a baje mubahala don Allah. Ka zo mu yi mubahala, ka rantse ka ce wannan abun haka yake. Ka rantse ka ce wannan abun haka yake. Kake cewa wai banda, wai fa Imamu Suyuti yake zagi, banda la'ananne wa dai zagi Imamu Suyuti, banda taɓaɓɓe wa dai zagi Imamu Suyuti, banda halakakke wa dai zagi Imamu Suyuti. Amma wai Imamu Suyuti yake zagi. Sabon ci dakiki ne, ci dabba ne, ci taɓaɓɓe ne, ci wulakantacce ne, ci ɗinnan wato asararre ne. To mu kama ji don Allah, Fir'auna, Abu Lahab, Abu Jahil da sauran manya-manyan wanda suke kamar wanda suka kauce akan tafarkin addinin Islam. Waye yau ka taɓa jin musulmi ko Kirista ya sama ɗansa Abu Lahab? Waye ka ji ya sama ɗansa Fir'auna ko wani kafuri na can baya, kai ko kafurinmu na yanzu? Wa ka gani yau ya haifi yaro ya musu takura? Amma ka duba sunan da Allah ya zaɓa wa iyayen annabi, da sunan kai ma kake gadara. Waye ya fara amsa wannan sunan? Shine baban Annabi Muhammad, Abdullahi. Ka ji sunan da Allah ya zaɓa mishi ya bashi, Abdullahi. Allah fa yace ya zaɓa masa suna Abdullahi. Kuma kai ma da sunan kake gadara, kai Abdul ne, Abdul ne, kai Abdul ne, Abdul ne. Abdullahi, kuma har gobe ana Abdullahi, har jibi, har kai ma Abdullahi, kai ma Abdun kake bukata a baka. Amma da darajan ka da kiman ka bai kai a lakaba ma Abdun ba, ba a lakaba ma Abdun ba, sai dai kai itidai da kai ma Abdun ne. Amma Abdun din, sunan Abdun ka amsa ya fi karfin ka. Ka duba suna wanda Allah ya zaɓa wa mamansa Aminatu. Sunan nan ka duba, babu inda ba a maimaita wannan sunan tsakanin Kiristoci da Yahudawa da Musulmai. A cikinsu ana samun Amina, a cikinsu ana samun Abdullahi. Kai, cikin Kiristoci ana samun Muhammad, cikin Kiristoci ana samun Abdullahi dinnan. Ana samu ko ba samu? Ana samu. Amma ka taɓa jin Kirista ko wannan an sama wani suna Abu Jahil ko Abu Lahab ko wani ko Fir'auna ko wani makamancin wasu takaddare cikin kafirai? Ka taɓa ji? Haba, ai ko wannan kaɗai ya ishe ka ka san da cewa waɗannan fa zaɓaɓɓun Ubangiji ne. Allah ya zaɓe su, Allah ya zaɓe su, ba su zama kaman ka ba. Ko wannan kaɗai ya ishe ka ka san da cewa Allah ya zaɓe su. Kuma ka ce hadisin, to yanzu hadisin nan mutum ɗaya ne kawai ya rawaito wannan hadisin. Cin lokacin da wannan abun ya faru ko ya auku, mutum ɗaya ne kawai a gurin, babu wani, babu wani wadda ya rawaito wannan hadisin sai ci kaɗai kawai. Sauran kenan sun ɓoye, sauran kenan sun ɓoye ilimi, ba su faɗa ba, sai ci kaɗai kawai ya gane. Ina sauran sahabbai suke wanda suke wannan gurin su? Ina hadisin da suka rawaito ɗin, ina suke? A kawo su mu gani. Ci kaɗai ne kawai a gurin, kuma ci kaɗai ya rawaito. Ko tun da ake ce maka yana ibo tarkace ya sa a takardansa, baya ganewa, baya fahimta ma, ɗaukowa kawai yake yi ya rubuta, shi yasa ba a yadda ma da ma hadisansa ba, ba su inganta ba ake gani ko. Ka ɗauko mana riwayar Abu Huraira ko na Malik kawai. In ka ɗauko mana waɗannan, mun san su ne wanda suke kusa da annabi tayi tayi. In ma ba su nan, in sun dawo sai sun tambayi me ya faru don su rubuta, me yasa su ba su ruwaito ba.
Sai ci wannan kadai ya ruwaito, kuma a makabartan iya su biyu ne kawai da annabi ko da wasu? Ina ruwayan sauran wanda suke gurin? Ina ruwayan su? Ko su ba su ruwaito ba? Shi kadai kawai ya ruwaito. Oh, to idan shi kadai ya ruwaito, to akwai abun tunani a kansa. To a dube sa shi ma ya alakansa da annabi yake. A bincike sa, sai a koma tarihi ce ma a nemi tarihinsa, a bincike sa ya alakansa yake, wani irin akida, wani irin ra'ayi yake ce mata kunna, sai samun nan a gane shi din waye ne. Kace wannan hadisin fahimta ne kawai na ahlus sunna, sun yadda. Ina littafi wadda ahlus sunna suka rubuta suka ce sun yadda da wannan magana haka take? Ina littafi wadda ahlus sunna suka rubuta akan sun tafi akan wannan fahimtan, wato haka ne? Muna bukatan wannan littafi, ka rubuta mana, ka faɗa mana fa littafi wanda ahli sunna bi ijma'in wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza ya yadda da wannan maganan. Ga littafi sukutun wadda aka zo aka haɗa ta, aka rubuta ta, ko ka kawo mana wannan mu gani. Kamar yadda mu Alhafizu Suwidi ya yi littafi Al-Ta'azimu wa minna fi an Abi Muhammad bil Janna. Haka ya kawo littafi, har ya kawo malamai irin su Ibnu Habi, irin su Imamu Zahabi, irin su Imamu Hakim, kowa ya kawo da sauransu, wanda suka ce su ba su yadda da ingancin wannan hadisin ba, ba su yadda da wannan ba, suka yi taliki kamar yadda yanzu kunna kalli kaji, kamar yadda Imamu Shaqi'i, ga bidiyon tana nan akan shafi na Imamu Shaqi'i, shi ma bai yadda ba da wannan hadisin da ingancin ta bai yadda ba. Kawo mana wani magabaci wanda ya yarda da wannan fahimta wanda kai kake kai a yanzu. Idan ka duba Ibnu Habi cikin kamilansa ya yi kata-kata da wannan hadisin. In ka duba wato ainihin Imamu Zahabi cikin Almihzan ɗinsa ya rushe wannan hadisin, bai yadda ba. Idan ka duba Imamul Hakim cikin Marhab ɗinsa ya rushe wannan hadisin, bai yadda da ita ba. Kai kawo mana naka. Ka je ka duba littafin Imamu Suwidi a cikin Alta'azim wa Minna fi Abi Muhammad bil Janna. Kawo mana littafin ku na ahli sunnan wanda suka ce sun yadda da wannan kadiyan, sun yadda da wannan hadisin, suna kan wannan wawan fahimtanka, jahilcin fahimtanka nan. Kawo mana mu gani. Faɗa mana sunan littafin guda ɗaya. Littafi ɗaya muke buƙata akan wanda suka yadda kace an tattauna. Kawo gurin mu gani, faɗa sunan littafin inda aka tattauna ɗin, wani littafi ne, waye da waye ne kuma. Sai mu tanda cewa kai ɗin dotto ne, ba dotto ne na me, na ilimi, ba dotto na cin mutunci ba. Kai cin mutuncin kan ma bai kare akan ɗan gargajiya ba, bai kare akan ɗan ɗariƙa ba, bai kare akan ɗan izala ba, bai kare akan musulmai ba, akan shugabanni ba. Kai har ma ya wuce wannan mutumin, wannan mutumin, wannan zindikin, wannan fasikin, wannan la'anannen da Allah ka sauwaka mana, Allah ka taimake mu, Allah ka cige mana gaba, Allah ka gafarta mana, astaghfirullah, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Allah mu ba mu cikin waɗannan. Allah azaba idan an taɓa annabinka, Allah mun san baka bari. To Allah dai azaban ya takaita iya su kaɗai. Allah kar ya shafi mu masoya. Mu kan masoya ne, Allah azaban kar ya shafe mu, ya takaita iya su kaɗai kawai. Allah, Allah wannan shine roƙon mu, shine addu'an mu. Allah ka taimake mu baki ɗayan mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ɗaya daga cikin matasan malaman addinin Musulunci kenan aka saurara a yayin da ya tura tahaddi tare da ƙalubale guda uku zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da 'yan uwansa waɗanda suke da wannan mummunar aƙida irin su Baffa Hotoro da Sa'idu Mai Kwano, Jalo Jalingo da ire-irensu dai, wanda an ji irin yacca shi wannan malami ya tura wannan tahaddi tare da kuma tsinuwa game da tsinuwa da kuma Allah ya isa da aka ji yayi Game da irin wannan abubuwa da suka zo suka faɗa, wanda suka cusa mutane baƙin ciki da ɓacin rai akan abin da suke faɗi ga wanda mutane suke so, suke ƙauna fiye da kowa a duniya, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar yin mummunar fahimta, mummunar ɗabi'a, mummunar kalamai akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya mana maganin wa'annan mutane da suka taso da wa'annan maganganu wanda suke cusa mutane baƙin ciki na kalaman da suke faɗi akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya raba mu da su, amin. A ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.